Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 48. Zama ta gefen gadon ta kamo hannunta. Honey Zaid ya fita unguwa shi da yaya Muhammad. To zaman kaɗaicin ya ishe ni, shine na zo miki mu yi hira. Na jima ina sallama biki amsa ba. Shine na shigo na sami ki cikin halin kuka, wanda na san ba komai ya haddasa miki shi ba, sai kishin abin da ya shiga tsakanin Ayusha da Abu Sufyan. Kawo da kai ta cikin son danne zuciyarta ta ce, "Kishi ciwo ne mai ɗaci, ina roƙon Allah ya kawo min da jin ɗacin nan, ko na samu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo da kai." Amin Adda, kishi kam babu daɗi, ko sunansa ma ba shi da daɗi. Amma ki yi haƙuri, haka Allah ya tsaro miki. Kuma wallahi Adda, kin ciri tuta. Dan kin yi abin da idan aka tara mata 1000, da wuya a samu 10 cikinsu wanda za su yi abin da kika yi. Ciki ko har da ni kaina. Billahi la'azim, na rantse miki ba zan iya ba. San ba zan iya yi ba Adda. Kada ki ci haka Rukayya. Yawan addu'a shine matakin samuwar juriya akan komai. Sannan ki daina faɗa min haka, gudun kada ki karya min gwiwa, na kasa ci gaba daga inda na soma. Afuwan Adda, ba burina in sake miki gwiwa ba. Kawai ina sanar miki da gaskiyar zuciyata ne. Amma ina bayan ki kuma ina yi miki addu'ar ƙarin juriya akan manufarki na alkhairi. Thank you for addu'a. Thank you for du'a. Jin daɗi na ne zama waki mace ta gari a burin dukkan namijin ƙwarai. Murmushi ta yi tana jin zafin da zuciyar ta yi ya sauka. Ta limshe idanuwa ta buɗe, ta zo ƙafafuwan ta ƙasa ta jingina da jikin Rukayya ta soma magana a hankali. Allah ne ya jarabta zuciyata da ƙaunar mutum biyu kuma masu kusanci da juna, wato Hammana da Ayusha. Ina yi wa Hamma ƙauna ta yadda idan har ya nuna yana son abu, to ji nake na fi sa son abun. Haka hankalina baya kwanciya har sai na ga ya mallake sa, musamman idan har na yi istihara na ga da alkhairi a cikinsa. Don haka ba zan taɓa bari shaiɗan ya hilace ni na kasa danne kishina akan abin da yake halalinsa ba. Haka ita ma Ayusha ina yi mata ƙauna na gaskiya, ga kuma ta dangantakar jini. Saboda haka ba zan taɓa amincewa zuciyata ta ɗauke ta a matsayin kishiya ba. Har kwanan gobe ‘yar uwata ce, don haka zamantakewar mu dole ya bambanta da sauran mata masu auren miji ɗaya. Kuma a yadda nake ji, ni kaɗai ce, kuma a yadda nake ji, ko da a ce ba Little A Hamma ya aura ba, ba zan sake na yada girmana ba ta hanyar kishin hauka, wanda ba abin da ke janyowa sai aikin da na sani lokacin da dama ta kubce maka. Very good Adda. Ni kaina na ƙara ilimi a cikin maganganunki. Allah ya ci gaba da taimakonki, ya kuma ba wa mijinku ikon yin adalci a tsakaninku tare da kaɗe fitina cikin wannan zama mai tarihi na ban mamaki. Amin ya rabbi ‘yar uwa, ke ma Allah ya amsa tare da ke na sawar ya baibaye mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin Adda. Ina Abulkairi ne? DJ ta ɗauke shi. Ok. Me zan taya ki da shi? Aiki kike ji kenan yau. Dariya tai. Allah kam ina jin sa saboda kin sangarta mu har yau ba mu so mu shiga kicin ba. Siririyar dariya ta saki cike da jin nishaɗi ta miƙe. Oya, tawo mu je, yau kam gidanki za mu ci. Oya, tawo mu je, yau kam girkin ki za mu ci. Bayan ta ta biyo tana dariya cike da jin daɗin ganin ta saki jikinta tamkar ba abin da ke damunta. Ayusha ce kwance sai tsaki take ja, ko me zai ce min oho masa. Ta barta cikin tura baki. Gyara kwanciya ta yi ta diyanin nambar Ummi. Bugu ɗaya ta ɗauka. Bata ko samu amsa sallama ta ba ta ce, "Ashe kin samu labarin rasuwar takwara?" Labarin me fa Ummi? Wa kuma ya rasu? Na line da ya samu ummanku. Inna lillahi, me ya same ta? Jim tai har Ayushin ta so mu kosawa sannan ta ce, "Ke dai bari kawai takwarata. Abin ne da firgici. Ga wata aka samu an cire wasu sassa na jikinta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ummi, su waye wanda suka yi mata haka kuma me ta musu? Ba a gano su ba, amma da alamun matsafa ne, kuma ba wanda ya san abin da ya haɗa su. Ya ilahi, Allah ya ci ganta ya kare mu da mugun ji da gani. Amin. Zan zo gobe Ummi. Ta yi magana cikin kuka. To ki sanar da mijinki, idan ya amince sai ki zo, idan kuma ya ce a'a to ki haƙura. Shiru tai tana kukan a hankali domin mutuwar ya shige ta. Ko me take tunawa sai mugun halinta. Ba komai take tunawa ba sai mugun halinta. Gashi yanzu ta koma ga Allah ba tare da ta tuban masa ba. Ya Rabbi, ka gafarta mata kurakuranta. Amin. Kuma ki daina kuka haka, addu'a take buƙata. Gyaɗa kai tai ba tare da ta amsa ba. Ta cire ƙaramin hijabinta da ke ajiye a gefenta ta fice zuwa fat ɗin Maryama. Lokacin suna kicin ba su jiyo sallama ta ba.
Sai kawai ta zauna a falon tana ci gaba da kuka mara sauti. Imani ne ke ƙara shigarta domin ta ƙara gaskatawa mutum ba bakin komai yake ba face abin tausayi. Duniya kenan budurwar wawa, wanda bai zo ba tana jiransa, wanda ke cikinta kuwa ta zume masa rigar ƙaya mai wuyar sanyawa. Yau dai Umma Barira ta koma ga mahaliccinta, babu sauran nuna hasada da bin bokaye, duk sun zama tarihi yanzu. Abin da ke jiran kwanciyar kabari da amsa sakamako, kairan ko sharan. Ya Allah ya sa mu cika da mu muna masu imani, amin. Cikin kushin ta nutse ta tura kanta cikin hijab. Ba komai ke kusa ruhinta ba sai tuno ita ma wata rana haka za ta zamo gawa. Sun kammala girkin su, Rukayya ta ɗibi nasu ta jera a basket. Ta ɗauko ta zo cire wayar daga caji ta yi arba da Ayusha kwance. Kira ta ƙwallawa Maryama ta iso jiki na rawa. Da ido ta nuna mata ita. Me ya same ki, little? Ko har yanzu jikin ne? Ta tambaye ta cikin sanyi. Tashi zaune ta yi. Umma ce ta rasu. Salati suka rabka a tare idanu waje. Kira ne ya shigo wayar Rukayya ta ɗauka tana ambatar Ammi. Rasuwar ta sanar mata tare da saƙon Abba, inda ya ce kada wacce ta zo su yi mata addu'a a inda suke zai cin mata. Sai ta sanar musu da saƙon Abba, kuka suka saka domin sun so zuwa ko don Salimat. Duk da ba wani kirki take da shi ba, amma mutanen unguwa da wanda abin ya shafa sun ji mutuwar, musamman jin ta hanyar da ta rasu. Bello kam tamkar ciwon haukansa ya motsa, domin kuka yake yana buga kansa da bango. Haka jini yake bin fuskarsa amma bai sa ya dakata ba. Mutanen wurin na yi masa magana san bai san suna yi ba, saboda alamu ya nuna baya cikin hayyacinsa. A fusace Abba ya iso wurin ya janyo shi ya ɗauke shi da mari. Cak ya tsaya tare da tsirawa Abban idanuwa. Cikin fushi ya nuna shi da yatsa. Baka da hankali ne da kake yin abu irin na marasa tawakkali? Shin mutuwa kanta ne farau? Ka san duk mai rai mamaci ne, wata rana kai ni ko waninka za ta sauka a kansa. Kuma dole danginsa su yi haƙuri domin lokacinsa ne bai isa ya kauce masa ba. Sai kuma ya sassauta murya. Haba Bello, me yasa kake mata irin wannan kukan? San ba shi ya kamace ka da ka yi mata ba. Kuka irin wanda shari'a ta halatta. Wato mai hawaye babu fitar sauti ko kuma kururuwa da bige-bige. Ka yi su a hankali mai cike da nutsuwa. Sannan kada ka bar hawayenka ya zuba ƙasa. Irinsa shi yake mata. Irinsa ya kamata ka yi. Don Allah kada ka sake irin wannan haukan. Ka yi kuka irin na Sabo Bello. Maza, gyara. Maza, yi sauri ka gyara zuwa na musulunci. Fadawa jikin Abba yana faɗin, Abba na ka yafe. Janyo sai zuwa cikin gida domin kaucewa tonon silili a bainar jama'a. Ɗakinsa ya shiga da shi inda ya samu Ummi tana aikin rarrashin Salimat. Bashir na zaune gefensu ya yi tagumi. Aishatu, ga wani aikin ya kuma sami ki. Sai ki haɗa su ki ta rarrashi tunda sun zama marasa tawakkali. Abba ka yi haƙuri, Allah ya ji ƙan Umma da rahama. Salima ta ce cikin danne kukanta. Abba ka yi haƙuri, Allah ya ji ƙan Umma da rahama. Salima ta ce cikin danne kukanta. Amin. Wannan shine ya kamace ku dai ba yawan kuka ba. Samun rahama ga Umma sai ikon Allah kawai. Tunda ta mutu ne tana mai saɓon Allah. A kul ka kuma cewa haka Bello, ba a son aibata mamaci. Ummi, dole yasa na ce haka, saboda ko ba haƙƙin Allah da ta kasa cikawa ba, na san haƙƙin ku kaɗai ya isa ta kasa kwanciyar kabari cikin salama. Enoch Bello, wai me yasa ba za ka daina zancen ba? Ka bar ni yaya Bashir in faɗi damuwata, wataƙila zan samu sauƙin halin da nake ciki. Bello ya isa haka. Ni dai na yafe mata duniya da lahira. Haka Abu shi ma ya jima da ya yafe mata. Yanzu kuma zai roƙa mata kowa ya yafe mata shikenan ko? Na gode Ummi, Allah ya saka miki da alkhairi. Amin. Abba, kai ma ka yafe mata ba don halinta ba. Na yafe mata Bello, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin. Bashir, shiga da shi toilet ka taimaka masa ya wanke jinin fuskarsa. Ku same ni a waje domin yi mata sallah. To Abba. Umma ta yi mutane wanda hakan ya faranta ran Bello domin jama'a alama ce ta samun rahama ga mamaci. Yadda Ummi ta faɗa lokaci ɗaya zai baka mamaki. Ga dai shi ba raga mata Umma take yi ba, amma mutuwar ya buge ta sosai. Abu Sufyan shi ma ya ji mutuwar saboda a bazata lamarin ya afku wanda ya girgiza mutane fiye da zatonsu. Hakanan ya daure domin fuskantar jarabawa gudun samun matsala. Tunda dai nata ya riga ya ƙare, addu'a take buƙata a gare su. Ammi, Abi, Muhammad tare da Zayyad sun zo, sai da aka yi sadaka uku suka koma. Haka mutanen Maraɗi su ma sun zo gaisuwa domin yi wa Ummi kara. Dada kan bata zo gidan ba, ta da aiko da ta'aziyarta.
Haka gidanta dangi sun taru domin amsar gaisuwa. Ta ƙi zuwa ne da cika alƙawarin da ta yi akan ko mutuwa Umma ta ba za ta zo gaisuwa ba. Wannan ya faru ne tun kafin Abu Sufyan ya bar gidan. Dalilin ce mata tsohuwar banza da ta, domin kawai ta yi mata nasiha da ta bar yawan yawo, kada ta faɗi a hanya. Shi ne sanda za ta fita ta ce tsohuwar banza kawai a hankali. Tunaninta Dadan bata jiyo ba. Shi ne ta yi alƙawarin ciwo da mutuwa duk in ta yi su ba za ta je ba. Tunda ita ɗin tsohuwar banza ce. Ba wanda ya san magana sai yanzu. Su Salima suka ƙara cika da baƙin ciki. Ummi ta ba su baki kuma ta yi musu alƙawarin za ta roƙi Dada ta yafe mata. Sun rasa Umma, amma ji suke kamar ba su rasa ta ba saboda Ummi ta ɗauke musu dukkan kewa sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ranar da ta cika kwana 7, Salima ta yi harama komawa gidanta. Suna zaune da Ummi a falon. Tana ƙara bata baki. Bello ya shigo ya zauna ya tagumi. Lafiya ko Bello? Da sauƙi da Ummi. Me ya faru? Gyara zama idanuwansa sun ciko da ƙwallaye suma magana. Yau da asuba bayan na koma bacci, ne mafarkin Umma cikin tawaga mara daɗin gani, domin ya ganta cikin mutanen da za a kora su zuwa jahannama. Tsit suka yi cikin zare idanuwa. Tsit suka yi cikin zare ido. Jikin Ummi na rawa ta ce, "A'a Bello, wannan mafarki ne ba gaskiya ba ne." Girgiza kai ya ci gaba. Ummi, wutar jahannama wuta ce mai ban tsoro wallahi. Ba zan iya siffanta miki yadda take ba, amma na ganta tana cin manyan duwatsu da dubban mutane tamkar tana cin karmami. Allah ya nuna min makomar Umma ce saboda ta haɗa shi da wani domin ta bijirewa umarninsa, ta yi ma waninsa biyayya. Umma ba ta sallah complete, in ta yi asubahi to ba za ta yi azahar da la'asar ba, haka idan ta yi magariba ba za ta yi isha'i ba. Wannan umarnin saɓa ma Allah ta samo shi ne daga shagalallun malamai da bokayen da take bi. Sannan ana gobe za ta rasu da dare na same ta ina mata wa'azi tare da nuna mata ta bar saɓon Allah ko don samun kyakkyawan makoma. Amma sai ta nuna min idan na ƙara tarata da irin maganar nan sai ta tsine min na zamo leda uwar gararan ba dangantali. Na taso don barin ɗakin cikin zubar hawaye saboda haka kawai nake jin jikina babu laka. Dalilin da ya sa kenan na je domin nisa da ita gaskiya, amma sai ta nemi yi min baki. Ina kaiwa ƙofar fita ta ce min gobe kamar yanzu an suma mantawa da Aishatu saboda zan je inda ba su san me ake kira da imani ba. Za su cinye Aisha ɗanya inda za a tsinci gawarta a saman titi, sannan shi ma Abu Sufyan in sa a ga. Ban gama jin zantukan nata ba na fice da gudu domin ta soma bani tsoro. Ina kaiwa ƙofar fita ta ce min gobe kamar yanzu an soma mantawa da Aishatu saboda zan je inda ba su san me ake kira imani ba. Za su cinye Aisha ta ɗanya inda za a tsinci gawarta a saman titi, sannan shi ma Abu Sufyan in sa a ga. Ban gama jin zantukan nata ba na fice da gudu domin ta soma bani tsoro. Wallahi na san inda ta ce za ta ɗinne ta je suka cinye ta ɗanya kamar yadda ta ce za a yi wa Ummi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Ummi ke maimaitawa kenan cikin zubar hawaye. Na yarda da zancen ka yayi Bello. Hakika Umma ta tafi lahira cikin shagalalliyar rayuwa mai cike da dana sani, domin a ranar da za ta rasu na kira ta da asuba sai na ji kamar kirana ne ya tashe ta bacci. Sai nake tambayar ta halin yanzu ta tashi, ta amsa min da kundin mazagi ta ɗora da cewa idan ubana ke ba da rahama to in ta mutu ya sanya ta ƙasar lazza. Ya alimu. Ummi ta kuma ambata da ƙarfi yayin da su Salima ke kuka domin tausayin mahaifiyarsu, domin su tabbatar ba ta cikin rahamar Allah. Ya isa kukan haka. Duk ku yi watsi da abubuwan da suka faru, ku yi ta mata addu'a domin shi Gafurur Rahim ne, sai ku ga ya gafarta mata. Jinta suke yi amma sun san ta yi ne domin ta ga sun samu sauƙin halin da suke ciki. Cikin lamana ta yi ta ba su baki tare da kawo musu misalai, har ta yi nasarar samun kansu suka yi mata alƙawarin dagewa da yi mata addu'a bakin iyawarsu. Gida ya koma daga Umma sai yaranta, ganin gidan na bawa Kamila tsoro, musamman idan magariba ta gabato sai ta yi ta nuna ƙofar Umma, wai ga ta can tana kiranta. Sai Abba ya kwashe su suka koma katafaren gidan da ya gina musu kusa da Dada. Dama yana shirin komawa ne sai rasuwar Umma ya fito. Rayuwa mai cike da walwala yake gudana a sabon gidan, inda Dada ta nemo wata dattijuwa domin taya ta kula da wasu ayyukan. Hakan ta amince, amma ita san mai aiki ba ta cikin tsarinta. Cikin kwanaki 2 ta fahimci Baba Hure irin dattijan nan ne masu amana. Da haka sai ta ji daɗin faruwa hakan, kuma ta gode ma Allah da ya amshi addu'arta ya tsare ta sake zama da muguwa. Abu Sufyan ya kammala jarabawarsa lafiya, sai addu'ar samun sakamako mai kyau wanda yake fatan samun excellence. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a.